Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke gabatarwa a channels ɗinmu na YouTube Salinga TV da kuma Salinga Pi Network, haka kuma a Facebook page ɗinmu na Salinga TV da kuma TikTok, sai kuma masu kallon mu a Zango TV wanda suke gudanar da shirye-shiryensu ta kan satellite da ke garin Ghana, wanda Bala Salisu Mai Kankan yake jagorancin wannan gida. To, ina fata muna lafiya. Duba da yadda abubuwa suke daɗa faɗaɗa kuma ilimai suke daɗa bayyana, bayanai suke daɗa kuma ainihin bayyana. To, dangane da rahoton da na kawo ko kuma program da muka yi lokacin da Abubakar ya yi bayanin cewa duk wanda ya fitar da kuɗinsa daga Pi ya kai shi exchange, ya kai shi daga wallet ɗinsa ya kai shi exchanger, to kada ya yi tunanin cewa in zai dawo fa zai dawo salin alin ne. A'a, ba haka ba ne. To, an sami wani bawan Allah Akawal, shi kuma shi ma ya zo ya yi bayani, ya ce shi ma ilimin da yake da shi na cryptocurrency baya tunanin hakan haka ne da sauransu. To, saboda haka shi ma mun kawo nashi bayanan. To, ɗazu-ɗazun nan wani ɗan canji ya kira ni yake gaya min cewa a'a, shi yana tare da bayanin da Abubakar ya yi, saboda su ma kansu da suke harkar canji haka ɗin yana iya faruwa da su ko yana ma faruwa da su da makamantansu. To, abu ne na ilimi, kuma amanar ilimi dole ne ka gaya ma mutane abin da wane ya ce da abin da kuma wane ya hararo. Yanzu haka muna tare da shi Auwal Muktar, ina ganin yanzu haka yana garin Port Harcourt ne in ban yi kuskure ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Auwal, muna tare da kai?
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Alaihi muna tare da kai insha Allah.
To, alhamdulillah, dangane da abubuwan da muka tattauna, na ce ya kamata mu tattauna a cikin program saboda al'umma su fahimci da al'amura suke ƙara bayyana. Dangane da Abubakar, maganar da Abubakar ya yi akan magana in mutum ya cire kuɗinsa na Pi a wallet ya kai exchanger, to ba zai ya dawo kuma da wancan daraja nashi ba da sauransu. So akwai wani bawan Allah Akawal wanda har yanzu ina ƙoƙari a turo min da lambar sa tukuna ban samu ba, shi ma mu ɗan zanta da shi. Ya yi bayanin cewa yana ganin akwai ɗan gyara a cikin maganan Abubakar. To, kai kuma ɗazun da kake shaida muka ce kai a fahimtanka da mu'amalan da kuke yi da kuɗi ta ɓangaren ku na 'yan canji, kuma a harkan crypto kuma daidai gwargwado kana da wani masaniya, kace kai kana ganin Abubakar kamar bayanan da yayi ya fi zama daidai. To, shi yasa na ce bari mu tattauna da kai, kai wa mutane bayani. Na muna jin ka.
Wannan gaskiya ne, ina tare da magana da yaya Abubakar ya babu saboda a yanzu yake tafiya ma a harkar canji haka ne. Yanzu ka ga misali, daga kana da rijistar CAC, kana kuma biyan, kana biyan haraji da gwamnati. Za ka turo maka dala kamar miliyan 1 ko sama da miliyan ma ko nawa ne daga ƙasar waje ta shigo akawun ɗinka a matsayin ka na babban ɗan kasuwa ko mai babban kamfani. To, wannan dalar duk yawan ta kuma yawan ta za ka iya tura ta ko ina a duniya. Matuƙar a yadda ta zo a transfer, za ka bi ta a transfer. To, amma misali yanzu ka ɗauki cash dala wanda ake gani physical da ido, ka je ka biya a banki, kana son ka tura ta ƙasar waje, ba ka isa ka tura sama da 10,000 ba.
To.
Eh.
A ƙa'ida kenan.
Eh, a ƙa'ida kenan in ta fito cash. In ta riga ta fito cash aka ganta, ko kuma tana cikin bankin, akwai yanda ake mai da ita ta koma cash. Misali za ka je za ka biya zuwa wani account daban na dala da inda ta shigo daga waje, sai kana so ka biya zuwa wani account na wani mutum daban. Don ya kai mistake, maimakon kai mai transfer, sai kai mai in and out ake kiran shi, sai kai mai ka ta koma cash. To, ka gama lalata ta daga nan, daga wannan tafiyar da ta account na transfer ba za ta ƙara tafiya mai yawa haka ba.
To, bari mu danganta bayaninka da Pi. Kamar yadda Abubakar ya ce idan kuɗin Pi ɗinka na wallet ɗinka a ajiye, darajarsa tana nan, haka ne?
Haka ne.
Amma da zaran ka fitar da ita ka kai ta exchanger ko kuma a'a ka kai ta wani guri daban, to in za ka dawo da ita fa ba za ta dawo da wannan darajar ba. Haka yake kamar yadda kake kwatanta mana da dala ko naira?
Eh, kamar haka ne. Misali kana da Pi ɗinka a cikin wallet ɗinka.
Sai ka zo ka mai da shi exchanger. To kamar wannan kwatankwacin a ce exchanger cash ne ko cash deposit. Shi kuma wallet zai zama kamar kwatankwacin transfer ne, darajar ba su zama ɗaya ba. Ba zai yi darajar su zama ɗaya ba. Yanzu dala da kake gani cash, ba zai yi ka je ka sa sama da 10,000 ba ka tura ita waje, ka tura ta ƙasar waje ba. Ba ta da wannan daraja. Amma in ta ciki ce wanda ba a fito da ita ba, in ta kai biliyan 1 za ka iya tura ta ta koma. To shi ma kamar kwatankwacin haka ne.
Haka yake. So
wanda bata fito ba ta fi daraja, wanda ta fito aka ganta to bata kai darajar wanda take ciki ba, bata taɓa fitowa ba.
Wato in dai tana nan a gidanta, tana nan da darajanta, amma da zaran ta fito kuma shikenan.
Yau wanda ta fito kuma shikenan, ba zai ka aika sama da 10,000 ba duk inda kake so.
Na'am. To alhamdulillah. To yaya Port Harcourt kuma da sauran mutanenmu na can?
Lafiya lau, kowa lafiya kalau, alhamdulillah, da gida.
To masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske, masha Allah. To madalla. To amin amin, madalla. Kun ji yadda muka zanta da ɗaya daga cikin pioneers wanda suke mining ɗin Pi, ɗan arewa ne amma mazaunin Port Harcourt, kuma ya saurari duka bayanan guda biyu, shi yasa ya ce shi a fahimtarsa da kuma abubuwan da yake mu'amala da shi na kuɗi, to yana ganin bayanan da shi Abubakar ya yi ya fi zama daidai a bayanin shi Auwal Muktar daga Port Harcourt. To amma insha Allahu Rabbi za mu yi ƙoƙari, Allah ya sa in sami namban shi mentor ɗinmu kuma leader ɗinmu Akawal, shi ma za mu iya zantawa da shi. Kila ma mu zauna mu yi program da shi a can inda yake, mu tattauna. Haka shi ma Abubakar, duk da manomi ne, kullum yana gona. Na yi ƙoƙari tun shekaran jiya mu samu zarafi mu zanta da shi don ya ƙara yi mutane bayani da kuma ya ƙara mana haske. To amma inda yake ya gaya min yana gona ne gaskiya, kuma da ɗan nisa, ba ma a nan Kaduna ne, can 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 ne. So amma in Allah ya so yarda, ya ce da zaran ya samu lokaci zai sanar da ni, sai mu zauna sai mu yi program. In ma zai yi wata rana ɗin, ran da za mu yi, in Allah ya sa lokacin na samu namba Akawal, to muna iya haɗa su so that Akawal yana jihar inda yake, shi ma Abubakar yana inda yake, sai mu ainihin tattauna su ƙara mana ilimi. In Allah ya so yarda, ba muhawara ba ne, a'a, musanyen ilimi ne za a yi. A kada ce za a yi debate, no, ba debate ba ne. Yawwa, muna fata Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Muna kira ga ainihin pioneers a yi ƙoƙari a dage a ci gaba da mining kuma babu wasa. Dangane da program da muka yi da Adamu Jaja da Abubakar Rikicin Kuɗi da kuma Talba Sarkin Yaƙin Pi, sun yi bayanai dangane da magana na investment na ainihin Sidra, wanda yake a yanzu haka da nake gaya muku, mu kanmu a Salinga TV Pi community za mu haɗa gwiwa da su mu ga duk wani member ɗinmu na Salinga TV Pi community an yi verifying ɗin shi kuma mun yi investing, domin tsakani da Allah muna buƙatar investment ɗin nan. Da fata Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Muna ma kowa fata alkhairi. A ƙarshe muna addu'a Allah ya cusa ma shugabanninmu adalci a zukatansu, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin biyayya. Allah ya zaɓa mana shugabanni waɗanda za su ja mu bisa adalci. Wannan shine addu'ar mu, muna roƙon Allah ko da shugabannin mu ba su yi mana ba, amma Allah kai ne kake sanin, kai ne masanin gaibu, kuma kai ka san kowa don kai ka halicce mu. To ka san wanda zai iya canza mana tunaninmu mu koma adalai, mu ma mu zama kullum positive thinking ne yake cikin zukatanmu, ba ainihin negative ba. To muna roƙon Allah ka kawo mana irin waɗannan shugabannin da za su kama hannunmu mu daina yin ababen da babu kyau, mu koma muna yin ababen da suke da kyau. Domin Allah kana son abu mai kyau, domin kai mai kyau ne Allah, kuma kana son abu mai kyau. Allah kai mai tsarki ne, kana son abubuwa masu tsarki. To Allah ka ba mu shugabannin da za su mana jagoranta mu zama mutanen kirki. To kaga muka samu wannan, in Allah ya so ya yarda, za mu iya cewa mun huta. A ƙarshe bari in bar ku da marigayi Ɗan Masanin Kano ku ji abin da ya ce dangane da adalci. Ƙila za mu yi karatun ta natsu. Assalamu alaikum.
Shi mulki yana tabbata da adalci ko da da kafirci, amma ba tabbata da zalunci ko da da musulunci. Adalci shi ke kawo zaman lafiya.
Zaman lafiya shi ke kawo ci gaba. Ci gaba shi ke sa mutane su samu abin yi. In mutane suna da abin yi, ba sa tunanin fitina. Mara aikin yi ai abokin hirarsa shaidan.